Masoyana na faɗin duniyan nan baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. To Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Da farko dai sunana Sadiya Sani Biyari, amma mutane sun fi sani na da Lami mai ƙarfin doki a cikin shirin Laure. To ƴan uwana musulmai, ina ɗan jan hankali ga ƴan uwana musulmai. Wannan wata wata ne wanda ya kamata duk wani musulmin duniya ya jajirce, ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, ya ibada, ya roƙi Allah duk wani buƙatunsa na duniya, ya roƙi Allah. Alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka tsaya ka dage ka roƙi Allah, dama shi Allah mai jin ƙan bayinsa ne kuma mai jin kukan bayinsa ne. In Allah ya yarda, Allah zai biya mana buƙatunmu. Ba bacci, ba bacci, ba bacci wannan wata. Ƴan uwana musulmai, kar a saki jiki a yi ta bacci. Duk wani abu da ka san kana yi, ina yi ma kowa fatan shiriya, har mu ma Allah ka shirye mu, saboda gaba ɗayan mu ma masu laifi ne kuma kullum cikin aikata laifi muke. Amma muna roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Albarka Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a ƴan uwana, ina ƙara jan hankali. Wannan wata wata ne mai alfarma, mai daraja, mai tarin albarkatu. Saboda haka ku tsaya ku yi ibada. Sannan kuma idan aka sha ruwa, ina ɗan ba ma ƴan uwa musulmai shawara. Yana da kyau ka fara buɗe baki da dabino. In son samu ne kuma kafin ka ci abinci, ka fara buɗe baki da kunu ko kuma tea. Saboda ka san zama da yunwa na ibada da ake yi, wani zubin kayan ciki duk sun ɗan ƙuƙƙulle haka. To idan ka sha abu mai ruwa-ruwa, to za ka ji gaba ɗaya cikinka ya saki. Ko ni yanzu haka idan na sha ruwa, gaskiya bana iya cin komai, ina ɗan cin dabino na ɗan ƙwara biyu. Sunna ce ta Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi buɗe baki da dabino. Sannan kuma yana da kyau ka ɗan sha abu mai ruwa-ruwa wanda zai warware maka hanjin cikinka. Daga baya zuwa awa 1 ko awa 2, ya danganta ga yanayin dai cimar mutum da yanayin kuma haƙurin mutum wajen cin abinci. Ni dai gaskiya nakan idan na sha ruwa haka, na ci dabino, na ɗan sha abu mai farau-farau haka, to gaskiya ba zan ƙara cin abinci ba sai wajen ƙarfe 10 haka. Lokacin cikina duk ya warware, sai in zo in ci abinci. Ina cin abincin ma zan ƙara ƙarawa saboda cikina ya riga ya warware sakamakon ruwan kunu da na sha. Ni na ma fi duk shan koko dai gaskiya, ba shan wani tea nake ba, bana shiri da tea.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, ya ba mu da wanda bai san mu duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Allah.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya kuri Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka tafa na atina daji.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wuri.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mana mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin maƙoshi ji fa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka da mana zuwan sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya ta maka ashan kanwa, shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son abu ta sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar daki na mandiya shakiya. To me in kin jiwo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki zaki haihu su mulkalau ba zan baki ba ma kira majaluniya.
Rasa kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki Shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi dai amai kai ni ko da na
Rasa kunya.
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Sai ku subscribe, ku danna mana karawa DZ Hausa TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu maciji.
Rasa kunya.